Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan daren na yau Asabar, 1 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Ranar yau Asabar, 1 ga watan Afrilu na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
Asusun ba da lamuni na duniya na IMF ya amince da ba Ukraine tallafin dala Amurka biliyan 15.6 domin taimakawa ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita ta farfaɗo da tattalin arzikinta. Shugaban ƙasar Taiwan Tsai Ing-wen ta isa Guatemala a jiya Juma'a a ziyarar da take yi a yankin tsakiyar Amurka da nufin ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasarta da ƙasashen yankin. Ba tare da ƙarin biliyoyin dala don ciyar da miliyoyin mutane da ke fama da yunwa ba, duniya za ta fuskanci ƙaurar jama'a sosai, a cewar shugaban hukumar samar da abinci ta duniya a jiya Juma'a.
To, kanun labaran kenan. Idan kuma muka tsunduma cikin rahotannin namu, za a ji cewa gwamnatin Najeriya tana shirin harba sabbin tauraron ɗan adam waɗanda za su taimaka wajen ayyukan tsaro.
Za a samu kyakkyawan ba a sai da bayanai game da sha'anin tsaro da kuma sararin samaniya na wannan ƙasa da sauran iyaka da sauransu. Na biyu kuma, zai inganta sha'anin tsaro ƙwarai da gaske. A dalilin haka ne kaga duk duniya yanzu an ɗoru akan wannan.
Sannan za a ji abin da sababbin zababbun shugabanni suke cewa a game da kawo ƙarshen tsaro a Najeriya.
Yanzu na farko dai mun haɗa mai duk inda barayin nan suke mun sani, ke irin su Gangara, irin su Dama, irin su kai Kazzaka. Na biyu kuma, shawarar za mu fara ba da, abu na farko dai za mu ba da shawari a yi empower da yan banga namu.
Baya ga haka, za a ji irin halin da 'yan gudun hijirar Nijar da hukumomin ƙasar Algeria ta taso su gida. Muna kuma ɗauke da wani rahoto na musamman akan Majalisar Dokokin Najeriya wanda za a kafa nan ba da jimawa ba. Kamar kowace ranar Asabar, za mu kawo muku shirin A Dawo Lafiya wanda Baba Yakubu Makeri yake gabatarwa. Muna kuma tafa da guzirin watan Ramadana da kuma kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Asusun ba da lamuni na duniya na IMF ya amince da ba Ukraine tallafin dala Amurka biliyan 15.6 domin taimakawa ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita ta farfado da tattalin arzikinta, a cewar asusun a wata sanarwa a jiya Juma'a. Mamayar Rasha ta durƙusa da tattalin arzikin Ukraine, lamarin da ya kawo raguwar harkokin tattalin arziki da kusan kashi 30 cikin 100 a shekarar da ta gabata, abin da ya yi illa ga yawancin jarin ƙasar tare da kawo yaduwar talauci, a cewar IMF. Barkewar yaƙin dai ya shafi tattalin arzikin ƙasashen duniya, lamarin da ya janyo tashin farashin kayayyaki saboda tashin farashin alkama da na man fetur. Yakin kuma ya nuna yadda ƙasashen Turai ke dogaro ga gas ɗin Rasha wajen samar da makamashi, amma akan dole ƙasashe da yawa sun nemi wasu hanyoyin samar da makamashi bayan fara yaƙin. Shugabar ƙasar Taiwan Tsai Ing-wen ta isa Guatemala a jiya Juma'a a ziyarar da take yi a yankin tsakiyar Amurka da nufin ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasarta da ƙasashen yankin da ba su fada a ƙarƙashin ikon ƙasar China ba. Tsai ta tattauna da takwaran aikinta Alejandro Giammattei, kuma ana sa ran za ta kai ziyara wurin tarihin Mayan a Tikal da ke arewacin ƙasar a yau Asabar. A gobe Lahadi kuma ana sa ran za ta ziyarci sabon asibitin Chimaltenango da ke yammacin ƙasar da aka gina da gudunmuwar dala miliyan 22 daga Taipei. Daga nan Tsai za ta wuce Belize, inda za ta gana da Prime Minister John Briceño a ranar Litinin. A kan hanyarta ta komawa Taiwan, an shirya za ta kuma gana da kakakin Majalisar Dokokin Amurka Kevin McCarthy. Ziyarar shugabar ta Taiwan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da Honduras, makwabciyar ƙasar Guatemala, ta yanke hulɗa da Taiwan ɗin, ta bi sahun ƙasashen Nicaragua, El Salvador, Jamhuriyar Dominican, Panama da Costa Rica. Ba tare da ƙarin biliyoyin dala don ciyar da miliyoyin mutane da ke fama da yunwa ba, duniya za ta fuskanci ƙaurar jama'a sosai da tashin hankali a ƙasashe, kuma yara da manya za su fuskanci tsananin yunwa nan da watanni 12 zuwa 18 masu zuwa, a cewar shugaban hukumar samar da abinci ta duniya, wato ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a jiya Juma'a.
David Beasley ya yaba da ƙarin kuɗaɗe daga Amurka da Jamus a shekarar da ta wuce, ya kuma buƙaci China da ƙasashen yankin Gulf da hamshakan masu kuɗi da ma sauran ƙasashe su tashi tsaye. A wata hira da aka yi da shi kafin ya miƙa ragamar shugabancin hukumar ba da agajin mafi girma a duniya ga jakadiyar Amurka Cindy McCain a mako mai zuwa, tsohon gwamnan na jihar South Carolina ya ce ya damu matuƙa saboda hukumar ba za ta iya tara kusan dala biliyan 23 da take buƙata ba a bana don taimakawa kiyasin mutane miliyan 350 a ƙasashe 49 da ke matuƙar buƙatar abinci. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Nan ba da jimawa ba Maryam za ta sake shigowa da kashi na biyu na labaran duniya, amma yanzu bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda ƙasar take shirin harba karin tauraron dan adam biyu zuwa sararin samaniya a wani matakin kara tunkarar kalubalen tsaro da ke addabar ƙasar. Daga Abuja ga rahoton da Hassan Maina Kaina ya haɗa mana.
Shugaban hukumar samar da tsaro ta sararin samaniyar Najeriya, Air Vice Marshal Ayo Jolasimi, ke bayyana hakan yayin da ya gana da ministan tsaron Najeriya, Janar Bashir Magashi. Air Vice Marshal Jolasimi, wanda ya ce Najeriya nan ba da jimawa ba za ta harba tauraron ɗan adam na biyu da na uku zuwa sararin samaniya, ya nemi ƙarin tallafi daga ma'aikatar tsaron ƙasar, inda ke cewar yin amfani da sararin samaniyar abu ne da ba ko tantama kwalliya za ta biya kuɗin sabulu wurin samar da tsaro a ƙasar. Tun da farko sai da ministan tsaron Najeriya, Janar Bashir Magashi, ya nemi hukumar samar da tsaro ta sararin samaniyar da ta ƙara himma wurin amfani da fasahar zamani wurin tunkarar ƙalubalen tsaro da ya addabi Najeriya a halin yanzu. Air Commander Baba Gama mai ritaya masanin tsaro ne.
Yana da muhimmanci a sha'anin tsaro ƙwarai da gaske. Idan mai sauraro ya tuna, ko da kwanakin baya an samu kace na ce tsakanin China da Amerika game da waɗannan abubuwa da ake harbawa a sararin samaniya. Na ɗaya, za a samu kyakkyawan fahimta, za a samu kyakkyawan ba a sai da bayanai game da sha'anin tsaro da kuma sararin samaniya na wannan ƙasa da sauran iyaka da sauransu. Na biyu kuma, zai inganta sha'anin tsaro ƙwarai da gaske. A dalilin haka ne kaga duk duniya yanzu an ɗoru akan wannan, kuma abin da ake kenan. Saboda haka wannan yana muhimmanci akan Najeriya ta yi wannan abu, kuma in Allah da wayannan abubuwa da ake yi za a samu ci gaba ƙwarai da gaske ga irin abubuwan da ake tafiyarwa a sha'anin Najeriya, insha Allah.
Najeriya dai na fama da kalubalen tsaro ko ta ina, al'amarin ma kenan da ya sa ta faɗaɗa hanyoyin tunkarar wannan ƙalubale. A cewar Mejo Bashir Galma mai ritaya da ke sharhi kan sha'anin tsaro, na ganin amfani da fasahar zamani lalle kam a iya dacewa.
Su wayannan tauraron ɗan adam za su taimaka akan duba tsaron ko kuma yanayin tsaro ko na rashin tsaro ko na rashin shi akan tekunanmu, wato international waters ɗinmu, da kuma sararin samaniyan Najeriya. Tun da yake kai kasan abu ne na kimiyya, na tabbata an programming nashi wanda yake zai duba abu da ya dame mu ne kawai, wato yadda ya damu Najeriya ne kawai, ba mu kaɗai ke da irin shi ba. Sojojin America da sojojin waɗansu ƙasashe manya-manya su ma suna da irin shi, wanda yake su yana duba ko ina da ko ina ne, zai iya faɗin ga lokaci yadda ake tafiyar da shi, ga lokaci, ga kuma wani abubuwa da suke faruwa wanda suke neman attention na gaggawa, wato da za a je a kai ɗauki. Wato abu ne mai muhimmanci ƙwarai, ci gaba ne.
Yanzu dai abin jira a gani shine irin tasiri da wannan zai yi domin ƙara inganta tsaro a Najeriya. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To, an gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoto. Mai sauraro, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. A duk lokacin da ake so kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a adireshin mu voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga Maryam da karashen labaran duniya.
Amurka ta sanar da aniyar buɗe ofishin jakadanci a ƙasar Vanuatu. A cikin wata sanarwa da aka fidda a jiya Juma'a, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta faɗi cewa buɗe ofishin jakadancinta a Vanuatu zai ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ana kallon buɗe ofishin jakadancin na Amurka wanda Amurka za ta yi a ƙasar da ke kudancin Pacific a matsayin wata hanya ta daƙile tasirin China a yankin. Amurka ta kuma sanar da shirin buɗe ofishin jakadanci a ƙasashen Kiribati da Tonga da ke tsibirin yankin Pacific.
Hukumomi a Pakistan sun faɗa a jiya Juma'a cewa wani turmutsitsi da ya faru a wata cibiyar raba abinci kyauta a birnin Karachi da ke kudancin ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 11 tare da jikata wasu su biyar. 'Yan sanda na yankin da masu aikin ceto a birnin mafi girma a ƙasar da ke fama da talauci sun ce galibi mata da ƙananan yara ne lamarin ya shafa. Turmutsitsin da ya auku ne a wajen wata masana'anta ta Karachi inda aka kafa cibiyar raba kayayyaki ta ma'aikata don azumin watan Ramadan. Ɗaruruwan mutanen da suka je wurin, da akasarinsu mata ne, sun firgita, daga nan suka fara turereniya domin karɓar abinci, inda wasunsu suka fada cikin wata magudanar ruwa da ke kusa, a cewar waɗanda suka shaida lamarin da 'yan sanda. Lamarin na jiya Juma'a ya sa adadin waɗanda suka mutu sakamakon turmutsitsi a cibiyoyin ba da agajin abinci masu zaman kansu da na gwamnati kaiwa akalla 22 a cikin 'yan kwanakin nan, yayin da 'yan Pakistan ke fama da tsadar kayan masarufi da kayan abinci.
Madalla, Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu bari mu koma kan rahotanninmu, inda al'ummomi da wato 'yan Najeriya da ke zaune a yankuna da ke fama da matsalolin rashin tsaro sun nuna shirinsu na aiki tare da sabbin shugabanni da aka zaba waɗanda ke da kudurin aiki don magance matsalar rashin tsaro wadda ta ƙici ta cinyewa, a daidai lokacin da sababbin shugabannin da aka zaba ke ƙara jaddada alkawarin da suka yi na magance matsalar ta tsaro. Daga Sokoto ga Muhammad Nasir da rahoton da ya mana.
Tun lokacin yakuwar neman zaɓuka da aka gudanar a Najeriya, da yawa daga cikin masu neman mukamai na shugaban ƙasa da gwamnoni sun sha alwashin yin aiki domin kawar da matsalar rashin tsaro da ke hana jama'a bacci da idanu biyu rufe. Yanzu lokacin yekuwa ya wuce, an yi zaɓe, an zaɓi shugaban ƙasa da kuma gwamnoni. Kuma wasu daga cikin waɗanda aka zaɓa sun ƙara jaddada shirin su na cika alƙawalin da suka ɗauka na samar da tsaro. Alal misali, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto, ko bayan karɓar takardar shaidan zaɓen da aka yi masa, ya jaddada niyyarsa ta samar da tsaro daga cikin ajandodi tara da ya tsara aiwatarwa.
Na sake maimaitawa, Allah ya ka zama shaidu, wallahi ba zan ci amana al'ummar jihar ba za a haɗa kai da ni a ci amana al'ummar jihar Sokoto ba. Cikin ɓangaren da muka ɗauka guda tara, mun ɗauki mun sa su gaba. In kuɗin jihar Sokoto za su tsaya kan samun tsaro da yawa addinin Allah aiki.
Akan haka ne na tuntuɓi mazauna yankunan da ke fama da matsalolin rashin tsaro ko me za su ce akan wannan batun na zababben gwamnan Sokoto. Aminu Almustapha Boza dan majalisar jiha ne mai wakiltar Sabon Birni, yankin da rashin tsaro ya yanke cibi a Sokoto, wanda ko yanzu ya lashe zaɓe na riƙe kambinsa na zama dan majalisa, kuma yana cikin masu fafatuka akan samar da tsaro a yankin.
Yanzu na farko dai mun faɗa mai duk inda barayan nan suke mun sani, ke irin su Gangara, irin su Dama, irin su Kai Kazzaka. Na biyu kuma shawarar za mu fara ba da, abu na farko dai za mu ba da shawari a yi empowering da 'yan banga namu. Na uku kuma a nemo mana jami'an tsaro wanda ba kamar wada tsohon gwamnati ba, a ba su allowances nasu, a ba su ababen hawa masu kyau. Wayannan jiragen na sama dama suna da zama suna a jini a Katsina. Sai mu yi ƙoƙari ko da jirgi biyu ne a yi musu best Sokoto. To kaga insha Allah idan aka yi haka da wallahi mun tabbatar da ba za a yi wata 2 ana, ba za a yi ma kwana 30 ana wani operation ba.
Shi ma shugaban rundunar adalci Bashir Altine Guyawa yana mai cewa.
Waɗanda abubuwa muna fata, muna guri wannan gwamnati ta shigo ta kawo muna ƙarshen su, ta saurare mu, ta kira domin mu bayyana zahirin tattagari al'amari wanda Allah zai sa wanga bala'i na shekara 9 zuwa 10 mu kawo ƙarshe.
Masana lamuran tsaro irin Detective Awal Baladir mai iya na ganin cewa hakan zai yiwu, amma dole akwai matakai da sai an bi su kafin a samu nasara.
Ta fara karɓar shawarar ƙwararru masana akan harkokin tsaro. Kowace jiha tana da peculiar matsalar tsaron da take damunta. Abu na farko shine awareness, wato samar da wayar da kai ga mutanen gari yadda za su samu abin da muke kira basic security knowledge. Na huɗu kuma, dole ne babu yanda za a yi jiha ta samu tsaro ba ta samu tsaro a dajinta ba, ba a tsare daji ba. Dole ne a samar da jami'an tsaro masu kula da dazuzzuka wanda za su yi maganin laifuffukan da yake saruwa a daji, a kafa hukumomi Wanda za su dinga research, suna bincike, suna gano yaya matsalar tsaron da zai faru nan da wata 6 ko wata 3, wato Center for Intelligence Research.
Matsalar rashin tsaro dai ta kwashe shekaru tana addabar jama'a a Najeriya, inda ta yi sanadin salwantar rayuka da dama da kuma asarar dukiyoyi, duk da ƙoƙarin da gwamnati mai barin gado ke cewa tana yi na magance matsalar. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto.
An gaishe ka, Muhammad Nasir. Daga Najeriya za mu leƙa makwabciyar ta Nijar, inda ƙungiyar agaji ta likitoci na ƙasa da ƙasa Médecins Sans Frontières ta buƙaci ƙasashe mambobin ƙungiyar ECOWAS da CEDEAO, wato CEDEAO, su gaggauta kwaso dubban 'yan ƙasar su waɗanda wato yawansu ya kai kimanin 5,000 kuma suke makale a lardin Assamaka da ke kan iyakar Algeria da Jamhuriyar ta Nijar, wanda suke cikin mawuyacin hali bayan da Algeria ta taso su zuwa ƙasarsu ta asali Nijar. Ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud ya aiko mana.
A wani yunkuri na kawo taimako da ɗaukar matakin kawo ƙarshen mawuyacin halin da bakin haure da ƙasar Algeria ta taso su zuwa Nijar suke ciki, ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa Médecins Sans Frontières ta buƙaci ga ƙasashen ECOWAS ko CEDEAO na su gaggauta kwaso 'yan ƙasashen su da ke jibgi a Assamaka da ke iyakar Algeria da Nijar. Bakin hauren da waɗanda yawan su ya kai kusan 5,000 ne sun tsinci kansu a cikin mawuyacin hali na rashin samun kyakkyawar kulawar da ta dace bayan an kwaso su daga ƙasar Algeria. Alhaji Bulama jami'i ne a Médecins Sans Frontières a Afirka ta Yamma.
Yawan mutanen da suke taruwa a Assamaka sun fara yin yawa. Yanzu haka mutum kusan 5,000 kaɗan ne babu. To damuwar da aka samu shine kai muka fara lura cewa shirye-shiryen maida su gidan ko kuma jakuɗa su daga Assamaka yana samun jinkiri. Kenan wannan jinkirin da ake samu sai sa su tsakin wanda suke nan ba su gusa ba, shine abin ya kawo cunkoso a gurin kuma yake sa mutane cikin wani yanayi. Don mu tunatar da mutane kuma mu jaddada musu cewa musamman ƙasashe mamba na ECOWAS, tunda mahi yawa mutanen nan bakin hauren nan sun mutu ne da ƙasashe mambobi na ECOWAS. Saboda zaman su a nan kin nan zai iya sa cikin matsala da damuwa iri-iri. Abun kuma gashi nan dai babu wata alama na ko zai daidaita a nan gaba ko kuma na wasu matakai kwarare da aka ɗauka. A yi yunkurin tunawa da mutanen nan, a waiwaye su, a ga abin da ya dace a musu.
Tuni dai hukumomi a Nijar suka gudanar da taron gaggawa tare da ƙungiyoyin agajin don tattaunawa domin samun hanyoyin magance wannan matsalar. Muhammad Agali Zodi shine sakataren mai kula da bakin haure a Agadez.
Ya kamata duka partenaire wanda suke tallafa ma gwamnatin Nijar bisa wagga crise can wajen Assamaka ka amince da population namu, population wanda suke can. Yanzu yara ba su zuwa lakol, likita mata babu wanda zai je likita saboda baki suna cikin likita. Masala refoulement ne, mutane kin nan an yi refoulement su daga Algeria. Akwai Nigeria amma yawancin su ba na Niger ba ne. Dan me waɗannan mutane kullum Algeria tana refouler mutane waɗansu ƙasashe Afirka a Niger? Dan me ba ta yi refouler su, kowa ta yi refouler shi wajen pays shi?
Tun daga shekarar ta 2014 ne dai Algeria ke ta sokeyar dubban Afirka da ke.
Rasha ta yi nasarar ɗarewa kan kujerar jagorancin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a wani abu mai matuƙar ban mamaki. Tuni dai Ukraine da ƙawayenta suka fara mayar da martani kan wannan al'amari, wanda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya kwatanta a matsayin wani abu mai ban dariya da kuma cin zarafi ga ƙasarsa. Bisa al'ada dai dama kowace ƙasa cikin 15 mambobin kwamitin tsaro kan zama shugaban kwamitin na wata guda. Sai dai kuma ba a yi tsammanin cewa za a baiwa Rasha wannan dama ba saboda kutsen da take yi wa Ukraine. Karan ƙarshe da Rasha ta riƙe shugabancin kwamitin shine a watan Fabrairun bara a lokacin da ta ƙaddamar da kutsenta cikin Ukraine. Wannan dai na nufin cewa a yanzu kwamitin na ƙarƙashin Rasha, wadda kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba da izinin kamo shugabanta. Dalili kenan da yasa Ukraine ke ganin akwai buƙatar mambobin kwamitin su hana wa Rasha wannan dama da take da ita, da nufin rage ƙarfin da za ta iya samu cikin wata guda. Sai dai kuma tuni ƙasashe irin su Amurka, Birtaniya, Faransa da China, waɗanda mambobin kwamitin ne, suka ce ba su da wani dalili ko kuma dama da za su hana Rasha wannan wato dama da take da ita. Uganda ta aike da dakarunta zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo don taya ta yaƙin da take yi da ƙungiyoyin masu riƙe da makamai wanda suka addabi gabashin ƙasar ƙarƙashin rundunar wanzar da tsaro ta ƙasashen gabashin Afirka.
Bayanai sun ce dakarun za su yi sansani ne a garin Bunagana da ke kan iyaka da ƙasar, kuma za su sanya idanu kan yadda mayaƙan M23 ke ficewa daga sassan gabashin ƙasar. Ko da yake ƙarin haske, kwamandan rundunar wanzar da zaman lafiya ta ƙasashen gabashin Afirka kuma ɗan asalin ƙasar Kenya, Janar Jeff Nyaga, ya ce sojojin na Uganda su 1,000 za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da na Congo. Shi ma dai a jawabinsa, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya ce dakarun sa za su mamaye guraren da M23 ta miƙa wa rundunar tsaron ƙasashen gabashin Afirka. Gwamnatin Afirka ta Kudu da ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar sun amince da yarjejeniyar yi wa ma'aikata ƙarin albashi da kaso 7.5% bayan kwashe watanni 5 ana yajin aiki. A wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar, ta ce ƙarin ya zarce wanda aka sanya cikin kasafin kuɗin bana, kuma zai taimaka wajen rage raɗaɗin tsadar rayuwa da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi. Bayanai sun ce akalla ma'aikatan gwamnati sama da miliyan 1.300 sun shafe watanni suna yajin aiki da kuma zanga-zanga lokaci zuwa lokaci saboda buƙatar ƙarin albashin. Ƙarin albashin na kaso 7.5% zai fara aiki ne ranar 1 ga watan Mayu. Sai dai ƙasa ne da kaso 10% da ƙungiyoyin ƙwadugon suka buƙata da fari. Gwamnatin sojin Sudan ta sake ɗage ranar rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ƙasar ta jima a ciki da fararen hula. Kakakin kwamitin da ke kula da maido da ƙasar ƙarƙashin gwamnatin fararen hula, Khalid Umar Yusuf, ya ce wannan ɗage-ɗagen da sojoji ke yi na dakushe wato karsashin da ake da shi na ɗora ƙasar kan mulkin dimokuraɗiyya. Ana sa ran ɓangarorin biyu za su sake tattaunawa da juna a yammacin nan don sake sanya ranar rattaba hannu kan yarjejeniyar. Da fara dai ranar 11 ga watan Afrilu ce ranar da aka amince da rattaba hannu tsakanin ɓangarorin biyu, bayan ƙwarya-ƙwaryar sanya hannu kan yarjejeniyar da aka yi a ranar 5 ga watan Disamban bara. Yarjejeniyar da yana buƙatar ƙayyade shekara 2 na gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma naɗa farar hula a matsayin firaminista kamar yadda jam'iyyun siyasar ƙasar suka buƙata. Tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo ya gudanar da babban taron gangamin siyasa karo na biyu tun bayan da kotun duniya ta wanke shi daga zarge-zargen da ake yi masa. Gaban ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyarsa ta APP, Laurent Gbagbo ya sha alwashin mayar da ƙasar cikin hayyacinta da kuma maido da adalcin da ya yi wa ƙasar ƙaura. Idan dai mai sauraro zai iya tunawa, an gurfanar da Gbagbo a gaban kotun duniyar ne a sakamakon zarginsa da zama kanwa uwar gami a rikicin bayan zaɓen 2010 wanda ya tafi da rayukan mutane 3,000. Sai sama da miliyan 1 da suka rasa muhallansu yayin da fiye da 300,000 suka tsere daga ƙasar. Tuni dai magoya bayansa suka fara kasa kunne don jin ko yana da sha'awar sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a 2025. To a nan kuma, watanni 8 tun bayan wato mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai gidan yarin Kuje da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja, har yanzu akwai sauran ɗaurarru da suka tsere guda 460 da ba a kai ga gano su ba. Kafafen yada labaran cikin gidan ƙasar sun rawaito cewa har yanzu akwai bayanai da hotunan ɗaurarin da suka tsere a babban shafin hukumar kula da gidajen gyaran halin ƙasar, yayin da aka sanya su cikin jerin mutanen da ake nema ruwa a jallo. Idan dai za a iya tunawa, a harin da ƙungiyar ISWAP ta ɗauki alhakin kaiwa ranar 5 ga watan Yulin 2022 ya baiwa ɗaurarru sama da 900 damar tserewa, cikinsu har da manyan kwamandojin Boko Haram 64. Bayan harin ne kuma hukumar kula da gidajen yarin ƙasar ta ƙaddamar da fara neman mutanen, kafin daga bisani ta sanar da gano mutane 421. To yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Wannan juyin juya hali ya fara ne a kan titi da kuma dandalin da ake kira na juyin juya hali. Yunkuri ne da ba wai ya takaita ne a cikin ma'aikatun gwamnati da masana'antu ba. Saboda haka juyin juya halin nan zai isa cikin gidaje da kuma kan gadajen baccin jama'a.
A wannan lokaci wasu daga cikin 'yan ƙasar ba su zaci cewa wannan juyin juya hali zai kasance a cikin rayuwarsu ta yau da kullum ba.
Mutum ne da ya zo kan karagar mulki a jajibirin bikin cika shekaru 23 da ƙasar Haute Volta ta samu 'yancin kanta, sakamakon juyin mulki na uku da ƙasar ta gani a tarihi. Gungun kyaftin kyaftin su huɗu da suka karɓi ragamar mulkin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Thomas Sankara zai maidowa ƙasar kima da matsayi a duniya. Yanzu ne waɗannan sojoji za su fara aiwatar da wannan juyin juya hali da suka jima suna tsarawa daga cikin barkokinsu. Gwamnatin da ta ƙunshi sojojin sannan da fararen hula na nuni karar da irin yadda suka saba wa al'adun gwamnatocin da aka saba gani a baya. Kusan dukkanin mambobin gwamnatin na da aƙida irin ta markasanci. Kuma mutane ne wato Thomas Sankara, Blaise Compaoré, Henri Zongo da Jean Baptiste Bukari Lengani da suka share shekaru suna hulɗa da su a wannan tsakiya ta shekara ta 1983. Lokaci ya yi na tabbatuwar juyin juya hali a ƙasar Haute Volta tare da kalamai iri-iri na jinshina. Wannan ci gaban shirinmu ne a game da rayuwar Thomas Sankara.
Za mu ci gaba da gwagwarmaya da nuna kishi don ganin cewa ƙasarmu ta samu ci gaba da makoma ta gari. Za mu kare ƙasarmu, ko da kuwa hakan zai kai ga sadaukar da rayukanmu ne.
'Yan watanni kenan da ƙasar ke kan turbar juyin juya hali. A wannan karo dai ana damawa da al'umma a cikin tafiyar da mulkin ƙasa ta hanyar kwamitocin kare juyin juya hali da ake kira da suna CDR, kuma ita ce ƙungiyar da ke ainihin wakiltar al'umma a cikin wannan mulki. CDR ƙungiyoyi ne na jama'ar da suka bayar da kansu ga gwamnati domin tafiyar da ayyukan karuwar al'umma. Wannan yunkuri dai sabon abu ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a can baya, lura da yadda jama'a suke miƙa kai a duk wani lamari da ya shafi ƙasar ta Haute Volta. Abokin tafiya cewa da shugaban ƙasa shine sahun farko wajen bayar da kyakkyawan misali na zama mutumin jama'a, domin kuwa matsayin shi na shugaban ƙasa bai haifar da wata tazara tsakaninsa da al'umma ba. Babban abin da ke gabansa a yanzu shine kawo ƙarshen cin hanci da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Akan haka ne aka kafa wani kwamiti don rigakafin cin hanci. Wannan kwamiti ne aka ɗora wa nauyin sa ido dangane da yadda ake tafiyar da dukiya da magabata suka mallaka, tare da ba shi damar gudanar da bincike kan duk wani abu da ake zargin cewa akwai hazo a cikinsa. Thomas Sankara ne na farko ya amsa tambayoyi game da abin da ya mallaka gaban wannan kwamiti. Hakan na zuwa ne kuwa 'yan kwanaki bayan kafa kwamitin. Sankara ya bayyana kaddarorinsa sannan da abin da yake samu na albashi da haƙoƙi a aikin gwamnati.
En matière de biens immobiliers, je citerai d'abord un réfrigérateur.
A game da kayayyakin da ake amfani da su a cikin gida, ina da tsohon firjin, kuma yanzu ma baya aiki, baya hannuna saboda na bayar da shi aro ga wasu abokanai na. Dama na same shi ne saboda mukami na daga fadar shugaban kasa. Haka ina da akwatunan talabijin guda biyu da bidiyo da ke gidana. Ɗaya tana falo, ɗaya a ofishina inda nake aiki cikin gida. Haka akwai wani akwatin talabijin ɗaya a ofishina na aiki saboda ina son bibiyar labaran duniya a duk inda nake. Na mallaki kujerun zama na falo, sannan da ɗakin ajiye littattafai, littattafan da aka buga min, kuma za a kawo shi nan ba da jimawa ba, watakila nan da ƙarshen wata. Ina da gita na kiɗa guda uku. Na bayyana su ne a nan saboda ana cewa suna da tsada. Ɓangaren wurin zama, na mallaki gida ɗaya a unguwar BND rukuni na biyu. Banki ya bani bashi da zan biya tsawon watanni 120, tuni na fara biya. Amma har yanzu akwai sauran jaka 678 da dala 164 da tamma 4. A kowane wata ina zuba jaka 31 da dala 194 da tamma 4 ne.
944 francs.
Yaƙi da cin hanci a wannan ƙasa zai ɗauki wani sabon salo da ke bayar da mamaki ta hanyar kafa kotuna da ake kira da suna TPR, wato kotunan juyin juya hali. A wajen Thomas Sankara da abokanninsa, wannan wata hanya ce ta hukunta mambobin tsaffin gwamnatocin da suka gabata a ƙasar, waɗanda ake zargi da wawashe dukiyar al'umma. Ranar 3 ga watan Janairu 1984 aka ƙaddamar da waɗannan kotuna na juyin juya hali. Shugaba Thomas Sankara da kansa ya halarci bikin, kuma shugaban na da yaƙinin cewa waɗannan kotuna ko shakka babu za su tabbatar da gaskiya da kuma adalci.
Le peuple voltaïque accuse et exige la mise en application du verdict populaire.
Al'ummar wannan ƙasa na buƙatar waɗannan kotuna na juyin juya hali su aiwatar da hukunci domin cimma burinsu na dogon lokaci. Yanzu ne al'ummar Haute Volta suka samu kotuna masu inganci da ke aiki da gaskiya, wato kotunan juyin juya hali. Tabbas yanzu mun yi zaɓi na gari, kuma babu abin da zai hana al'ummar zartar da hukuncin da ta ga ya dace akan waɗannan 'yan siyasa da za a iya kiran su da sunan tarkace, mayunwata, sannan marasa gaskiya da suka daɗe suna tozartarwa da kuma wulaƙantar da jama'arsu. Jajircewar da al'ummar Haute Volta ke yi na sa duniya rawar jiki, musamman ma wannan duniya ta masu ci da gumin wasu da ke kwashe dukiyar ƙasa ta hanyar wayo, nuna ƙarfi da dubara, dukkan masu tatsar dukiya.